Tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya AGF kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN ya yi bayanai a gaban kotu kan shari'arsa da EFCC. Abubakar Malami ya shaidawa kotu cewa kadarorin da EFCC ke neman ƙwacewa a hannunsa ya mallake su ne ta hanyoyi halastattu kuma bisa doka. An kawo rahoton cewa Malami ya bayyana hakan ne yayin zaman kotu na ranar Litinin 2 ga watan Fabrairun 2026. A cikin wata buƙatar da tawagar lauyoyinsa ƙarƙashin jagorancin Joseph Daudu SAN ta shigar a madadinsa, Malami ya zargi EFCC da ɓoye muhimman bayanai tare da yin bayani da ba daidai ba, wanda hakan ya sa kotu ta bayar da umarnin wucin gadi na ƙwace kadarorin. Malami ya ce kuɗaɗen shigarsa da ribar da kasuwancinsa ke samarwa tsawon shekaru sun wadatar wajen nuna cewa kadarorinsa da ake son ƙwacewa an mallake su ne ta hanyar halal kuma bisa doka. Daudu ya shaida wa kotu cewa Malami ya bayyana dalla-dalla dukkan hanyoyin samun kuɗinsa a cikin takardun bayyana kadarori da ya miƙa wa CCB, kuɗin tafiye-tafiye, alawus da sauran kuɗaɗe. Takardun da aka gabatar wa kotu sun nuna cewa sauran kuɗaɗen shigar sun haɗa da alawus. Takardun da aka gabatar wa kotu sun nuna cewa sauran kuɗaɗen shigar sun haɗa da alawus na zama memba a kwamitoci da hukumomi kamar FJSC, Hukumar Shari'a ta Babban Birnin Abuja, Kwamitin LPPC da wani babban kwamitin shugaban ƙasa. Malami, wanda ya riƙe muƙamin AGF a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari, yana neman kotu ta soke umarnin wucin gadi da aka bayar kan kadarori uku daga cikin 57 da EFCC ta lissafo domin a ƙwace su zuwa hannun gwamnatin tarayya. Ƙarshen rahoton kenan, Sumaya Mustapha, Dimokuraɗiyya TV.